Bayan labaran duniya za a ji ƙarin bayani kan tarar da kotun tarayya ta ci gwamnatin jihar Kano yau a shari'ar karar da mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigar. To amma ɓangaren gwamnati ma ya ce ya yagi wani abu a wannan shari'ar.
Sun ce wannan hukunci su suna ganin za a iya cewa rabi da rabi ne, domin su yi musu daɗi tun da hukunci bai ayyana cewa Sanusi ba shine sarkin Kano ba. Amma dangane da batun cin tara, wannan ɓangare bai daɗi ba, to amma kuma za su je su sanar da gwamnati.
Za kuma a ji wani rahoto na musamman kan yadda rashin tsaro ke lahani ga sana'ar su a Difa.
Babu wani sana'a da muka iya sai kama kifin nan gaskiya. Amma rashin tsaro ba zai yi ba mutum ya je wajen. Gwamnatin Difa ta taimaka ta ba mu tsaro, mun dawo gari zaune jangwab.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau shirin zai taɓo cece kucen da ya biyo bayan faduwar shugaba Tinubu da kuma wasu batutuwa na tsaro. Da yake yau Juma'a ce, za mu ba ku dama ku bayyana ra'ayoyinku kan maudu'in da mai magana zai zaɓa da kansa. Lambar da za a kira ita ce 202-980-6850. To amma kafin nan ga Aisha da labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Amurka, Ukraine da NATO sun yi watsi da sharuɗan tsagaita buɗe wuta da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tsara a Ukraine, inda ya ce zai dakatar da kai hare-hare a Ukraine muddin Kiev ta janye dakarunta daga kan iyakokin da Moscow ta mamaye, sannan ta haƙura da ƙudurinta na shiga ƙawancen NATO. Putin ya mamaye yankin Ukraine mai cikakken iko ba bisa ƙa'ida ba. Ba shi da hurumin faɗa wa Ukraine abin da za ta yi don samar da zaman lafiya, in ji sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin a ƙarshen taron NATO a Brussels. Idan ya ga dama zai iya kawo ƙarshen wannan rikicin yau, kuma muna kira gare shi da ya yi hakan sannan ya fice daga yankin Ukraine mai cikakken iko.
If they were not able to do so, then we would actually ask them to try to defend themselves, uphold the right of self-defense.
A nan shugaban NATO kenan Jens Stoltenberg yake cewa idan sun kasa cimma matsaya, za mu faɗa musu su ɗau matakin kare kansu don kada mu bar su cikin mawuyacin hali. A jajiberin ranar da taron zaman lafiyan Ukraine yakan kama a ƙasar Switzerland, Putin ya faɗa a Moscow cewa har idan Kiev za ta janye dakarunta a gabashi da kudancin ƙasar, zai dakatar da kai hare-hare. Ya kuma buƙaci Kiev da ta yi watsi da ƙudurin shiga ƙawancen NATO sannan ta amincewa Rasha ikon yankunan da ta mamaye a Crimea a 2014. A wani ɓangaren kuma, Amurka ta sanar da ƙarin tallafin jinƙai na dalar Amurka miliyan 135 a Sudan, inda yaƙin da aka kwashe watanni 14 tsakanin manyan janar-janar ɗin Sudan ɗin nan biyu ya yi sanadiyar jefa akalla mutane miliyan 25 cikin buƙatar agajin jinƙai. Samantha Power, mai kula da ayyukan jinƙai a USAID, ta faɗa wa manema labarai ta wayar tarho yayin ba da sanarwar tallafin cewa wannan ita ce matsalar jinƙai mafi girma da ake fama da ita a faɗin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa 'yan ƙasar Sudan miliyan 5 ne suke fama da yunwa. Power ta bayyana damuwar cewa akwai yiwuwar yanayin yayi muni fiye da matsalar da aka fuskanta a 2011 a sanadiyar rashin abinci wanda aka fuskanta sakamakon ƙarancin ruwan sama a Somalia, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 250,000, wanda rabin alkalaman nan yara ne. Shugabannin Majalisar Ɗinkin Duniya, jakadu da hukumomi sun buƙaci a sako jami'ai da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya akalla 13 da 'yan tawayen Houthi suke tsare da su sama da mako ɗaya. A ranar 6 ga watan Yuni, rahotannin ƙungiyoyin jinƙai a Yemen sun ce ɓangaren Houthi masu ɗaukan makami da masu leƙen asirinta sun kai samame ɗauke da bindigogi a babban birnin Yemen Sana'a da biranen Hodeida, Sada da Amran. Samaman da aka kai ya auna 'yan Yemen masu aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙungiyoyin jinƙai na ƙasa da ƙasa.
To Aisha Mu'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, a Najeriya wata kotun tarayya ta ci gwamnatin jihar Kano tarar naira miliyan 10 a shari'ar karar da mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigar, amma kuma bata ce mai martaba Khalifa Sanusi ba sarki ba ne. Ɗazunan na tuntuɓi wakilin sashen Hausa a Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, don ƙarin bayani, sai ya ce.
Kamar yadda ka sani, Malam Ibrahim, ƙararraki ne guda biyu a jere. Jiya idan masu saurare suna biye da mu, akwai wacce shi Aminu Babba Ɗan Agundi ya gabatar, shine wanda ya fara zuwa kotun tarayya akan wannan batu na sarƙaƙiyar Kano. To a jiya ita ma ta ba da hukuncinta akan wannan batu. To ƙara ta biyu kuma shine wacce ita ma kotun tarayya ce, amma kotu ta biyu ƙarƙashin mai shari'a Justice Amobeda. Ita kuma Aminu Ado Bayero, mai martaba sarki, shine ya shigar ƙara a gabanta, yana ƙalubalantar umarnin da gwamnan Kano ya bayar a kwanakin baya cewa lalle ilalla a 'yan sanda su kama shi Aminu Ado Bayero kuma su fidda shi daga birnin Kano. To a nan ne ya garzaya kotu cewa wannan umarni da shi gwamnan Kano ya yi to wani cin zarafi ne ga 'yancinsa na bil adama, domin zaman da yake zama ne na doka. Idan ba a manta ba, yana zaune ne bayan da ya karɓi oda daga kotu wadda ta baya dama ta ce kowa ya zauna inda ake gabanin a yi sauke masarautu da kuma sauke sarakuna. To shine ita kotu bayan ta yi zama biyu, na uku yau aka yi na uku akan wannan batu, shine kuma ta yanke hukuncinta, ta ce wannan umarni na gwamnan Kano na a kama Aminu Ado Bayero cin zarafi ne ga 'yancinsa da dokokin ƙasa suka bashi, don haka ba abu ne da ya kamata ba. Ba ƙari akan haka kuma shine ta ci tarar gwamnatin Kano naira miliyan 10, lalle gwamnatin Kano ta biya shi wato ladan gabe na naira miliyan 10 saboda an ci zarafinsa.
Shin ɓangaren gwamnati na shirin biyan tarar ko ɗaukaka ƙara?
A ɓangaren gwamnati, kamar yadda lauyoyin gwamnatin da majalisar dokoki suke kare su, sun ce wannan hukunci su suna ganin za a iya cewa rabi da rabi ne, domin su yi musu daɗi tun da hukunci bai ayyana cewa Sanusi ba shine sarkin Kano ba. Amma dangane da batun cin tara, wannan ɓangare bai daɗi ba, to amma kuma za su je su sanar da gwamnati, ita gwamnati da ɓangaren gwamna su ne za su ba da umarni na gaba. Idan za su ɗaukaka ƙara, su za su gaya musu cewa ɗaukaka ƙara.
A taƙaice, ya alamar yadda garin yake?
To Malam Ibrahim, ai gari yana nan cikin yadda yake. Dama ka san tun da aka fara wannan kace na ce da cece kuce da ja'in ja tsakanin gwamnati da ɓangaren Aminu Ado a ɗaya hannun kuma da ɓangaren shi Sarki Sanusi, mutane sun yi wa kansu kiyamule, duk da dai ba daɗin faɗa kuma babu ma daɗin ji. Kuma karkamanta yanayin da ake ciki na sha'anin tsadar rayuwa da wuyarta a Najeriya. Kuma wasu na ganin cewa baya rasa nasaba kuma da kiraye-kiraye da kuɗubobi kan cewa wannan al'amari to ya kamata mutane su yi taka tsantsan da shi.
To a gaida Mahmud, yanzu kuma bari mu kaɗa jamhuriyar Nijar, inda rashin tsaro ke ci gaba da gurgunta sana'ar kamun kifi ko su, wanda don haka Haru Suleiman Rashidu ya haɗa mana wannan rahoto na musamman.
Hada-hadar kasuwancin kifi na ɗaya daga cikin albarkatun tattalin arzikin da jamhuriyar Nijar ke tinƙaho da shi don yi wa ƙasa hidima. To sai jihar Diffa da ke da albarkatun wuraren kamun kifi, a yanzu haka sana'ar kamun kifin ta fara ja baya sosai sakamakon fargabar rashin tsaro da masuntan jihar ke fuskanta. Wannan lamari dai ya yi matuƙar jefa masunta da dama a cikin wani yanayi na rasa sana'o'in dogaro da kai. Dangance da hakan ne ma yasa na samu zanta da waɗansu daga cikin masunta da ke gudanar da sana'ar kamun kifi a yankin Lada, mai nisan tazarar kilomita 5 ga birnin Difa, suna masu cewa.
Musa Muhammad, babu wani sana'a da muka iya sai kama kifin nan gaskiya. Amma rashin tsaro ba zai yi ba mutum ya je wajen. Gwamnatin Difa ta taimaka ta ba mu tsaro, ta ba mu damar mu je ko ina ne mu kama kifi. Mun dawo gari zaune jangwab.
Sunana Abdullahi Hassan. Sana'ar kamun kifi yanzu ta ja baya Obama. Ita gwamnati tunda tana samun karuwa a cikin sana'ar kamun kifi, ya kamata a ƙara mana matakan tsaro.
Yadda za mu shiga lafiya lau mu dawo lafiya lau. Sana'ar kamun kifi wadda ita ce cinmu, ita ce shan.
Ko baya ga masuntan, su ma masu sana'ar sayar da kifin a cikin kasuwanni da ma sauran al'ummar da ke neman abinci game da harkokin kifin, su masu shiga cikin wani mawuyacin hali. Usman Baba Manu na zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin masu sayar da kifi a jihar ta Difa.
Duk lokacin da aka samu wannan hare-haren, to sai an samu ƙarancin kifi, kuma sai an samu matsaloli game da mata da yara da maza da masu baro da 'yan dako. Ƙarancin kifin nan ya sa kowa abin da yake samu ya yi karanci ƙwarai, har ya zama na yanka tashi da yamma din ma sai dai wani ya taimaka ma wani a samu aje cefane a koma gida.
Duba da barazanar rashin tsaro da masuntan ke fuskanta game da sana'o'insu na kamun kifi, mahukunta a jihar ta Difa sun bayyana cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke adabar jihar ta Difa. Kaftan Habu Haladu shine shugaban sashen da ke kula da masunta a hukumar ma'aikatar kayan ruwa da gandun daji a jihar ta Difa.
Masu kamun kihinmu na nan ga Difa, babban ƙalubale da suke fuskanta shine na rashin kwanciyar hankali. Ya kaci ka sosai a cikin wannan aiki na kamun kihi da ake fuskanta a nan cikin jihar Diffa. Bisa ga yanzu dai muna fatan zuwa gaba duka za a ciwo kansu.
A yanzu hakan dai masana sun kiyasta akalla duk shekara jihar Diffa na samun tsabar kuɗaɗen shiga na kasuwancin kifin da ma kamunsa daga miliyar 10 zuwa miliyar 20 na sefa, wanda ake sayar da shi a faɗin ƙasar ta Nijar, gami da kashi 90 cikin 100 na adadin kifin da jihar Diffa ke fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haru, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda ni Hassan Maina Kaina zan jagoranta. Tun tsirawar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi da yake ƙoƙarin shiga wata buɗaɗɗiyar motar soji don duba faretin ban girma albarkacin ranar dimokuraɗiyya a ƙasar na ci gaba da jan hankalin masana tsaro. Za mu duba alƙalman ƙididdiga a kan rashin tsaro a Najeriya da kamfanin Beacon Intel ke wallafawa wata-wata. Akwai kuma fashin baki akan wani faifan bidiyo da kartagin ɗan bindigar nan Bello Turji ke yadawa dangane da kame na hannun damansa, wato Baleri, da jami'an tsaro suka yi a jamhuriyar Nijar. Domin jin cikakken shirin, sai a dakace mu. To madalla, tun tsirawar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin shiga wata buɗaɗɗiyar motar soji don duba faretin ban girma albarkacin ranar dimokuraɗiyya a ƙasar na ci gaba da jan hankalin masana tsaro. Kwamishinan 'yan sanda mai ritaya Rabiu Ladodo, da ya taɓa zama babban dogarin wato ADC a gwamnonin soji da na farar hula, ya yi tsokaci.
Na ga wannan bidiyo da ke yawo a social media, shugaban kasa ya yi missing step a wannan mota da za ta zagaya da shi ya faɗi. To a wannan ba gaskiya ba wani abun da za a yi ta magana ne ba. Sabida ya faru da wasu shugabannin ƙasashen har da ma Amerika, kuma nan gida da gwamnoni da sauransu, duk yana faruwa. Sai dai ni tsokacin da zan yi a nan Najeriya bisa ga irin wannan aiki, tunda na yi ADC gwamna na siyasa, na kuma yi na soja wuri daban-daban, da CSO da ADC da duk wani wanda ke tare da shugabannin irin wa'annan, su riƙa lura da ina ne gwamna ko shugaban kasa zai taka. Suna tafiya, za a hau wani abu, za a sabko, za a zauna, za a miƙe, za a tsallaka, za a duka, za a miƙe, za a taɓa, za a duk da irin wannan, da kuma mi shugaban ƙasa ko gwamna zai faɗa yana speech, a wani irin mutane zai gani na wurin wurare ma ya kamata ya je da sauransu. Wani bin ma duk sai an tura abin da ake ce ma advance party su gaggano wurare, su zo su tsara tare da ɓangaren da ake ce ma protocol, duk su haɗu tare domin dai a kauce ma irin wannan, tare da fatan Allah ba zai sa ɗin irin haka ba. Wanda ya san abin da zai faru sai Allah. To amma bisa ga wasu ƙwarewa na wasu ayyukan, Tun yakan yi hasashe, to in kaza ta faru me zai yi? Yanzu mu kaddara ko ADC ko CSO, sadda za a hau motar nan yana kula, duk da yana kula ya yi wuf ya riƙe shi, bai iya ya riƙe shi ba har ya kai ga faɗuwa. Kaga za a ce wannan ya san aikinsa, amma wannan in ka lura kwata-kwata hankalinsu baya ga me shugaban kasa yake yi, ina hankalinsu kawai suna ban san ina yake ba saboda Allah.
Yanzu kuma sai alƙaluman sha'anin tsaro a Najeriya, inda kamfanin Beacon Intel ke wallafawa wata-wata. Jagoran wannan kamfani, Dr. Kabiru Adamu, ya mana ƙarin bayani.
A kansu. To a watan 5, watan Mayu, abin da muka gani, mun samu mace-mace 1,090. Idan muka hada shi da watan huɗu kenan, watan April, da abin da muka samu ga lokacin 1,097. To kaga kenan an samu ragi na a ce mutum bakwai, wanda a mizanin alƙalman da muke yi an samu kashi na ragi kai na kusan ƙasa da kashi 1 a cikin 100 kenan. To amma inda muka ga yawan ƙaruwan matsalar shine satan jama'a don karɓan kuɗin fansa. A watan huɗu, watan April, abin da muka samu 311, amma a watan biyar ɗin nan abin da muka samu shine 1,128. Kaga kenan an samu ƙari na kashi 262 a cikin 100, ya ruɓanya kusan ma sau uku. To wannan gaskiya ya taya mana da hankali.
To shin a wannan rahoto naku, waɗanne ɓangarorin Najeriya ne suka fi fama da ƙalubalen tsaron?
Idan muka je ga shin ina ne daga ɓangarorin Najeriya nan guda shidda inda muka fi ganin kamarin matsalan nan. To da muka raba yankunan nan guda shidda, a yankin kudu maso gabas na mace-mace, jihar da ta fi samun mace-mace shine jihar Borno, inda muka samu mutum kusan 250 da wani abu wanda suka mutu. Su na biye da ita sai jihar Zamfara, ita kuma ta samu 158. Na uku jihar Kaduna 142. Na huɗu jihar Katsina inda aka samu 135. To haka dai sai jihar Plateau da sauransu da sauransu. Dukkan waɗannan jihohin da na ambata jihohin arewa ne aka samu matsalar. Idan ka je ka satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, jihar Zamfara ita ke gaba inda muka ga 323 a watan Mayu kenan. Sannan na biyu ga jihar Zamfara jihar Niger inda muka ga mutum 285. Sai jihar Katsina mai 133, sai jihar Kaduna mai 102, da baya ga ita sai jihar Sokoto mai 56, sai jihar Borno mai 52. A dukkan wayannan jihohin na arewa ne. Ko na bakwai kenan, birnin tarayya Abuja. To kaga gaskiya kusan abin mamaki ne, mu kan mu yi mamaki yadda muka ga yawan mutum 50 muka samu da satan jama'a don karɓar kuɗin fansa a birnin tarayyar Abuja. In ba za ka manta ba, an samu matsalar nan a farko farkon shekarar nan da aka zo aka ɗauki matakai aka magance matsalar. To amma haka yanzu abin ya koma ya fara dawa, za a ce mutum 50 a cikin birnin tarayya gaskiya abu ne mai yawa wanda kuma ya tayar da hankali. To wani abu kuma wanda ya zo ya dan ba mu mamaki, wadda kusan za a ce ya tayar mana da hankali, idan ka haɗa jihohin nan guda bakwai wayanda suke arewa maso yamma, kashi 54 na matsalar satan jama'a don karɓar kuɗin fansa a nan ne muka ga matsalar. To a taƙaice dai arewa maso yamma kusan za a ce babu yankin a Najeriya inda ake samun matsalar satan jama'a don karɓar kuɗin fansa kamar wannan yankin.
Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intel. A bayan nan, kartagin ɗan bindigan nan wato Bello Turji ya wallafa wani faifan bidiyo da ke kareta batun kama na hannun damansa wato Baleri da jami'an tsaron Nijar suka yi.
Kalaman kuma da masu bibiyan al'amuran tsaro a Najeriya irin su Bashiru Altine Guyawa Isa ke cewar borin kunya ne.
Ke al'amari shine jami'an tsaro na jamhuriyar Nijar sun yi abun a zo a yaba, domin kama ɗan bindiga kusan 60, a ce ga su an kama su suna shirye-shiryen kitsa kai hari, ba ƙaramin ainihin samun nasara ba ne da karya lagon waɗanga 'yan bindiga masu aikin hashin daji a yankin Sahel da yankin arewa maso yammacin Najeriya har zuwa cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Salon hada da 'yan bindiga jamhuriyar Nijar ba irin na Najeriya ba ne. Jamhuriyar Nijar suna bin su har toga su su kama su yi waɗanda su. Najeriya kuma sai in sun kawo ma jami'an tsaro hari. Ko dai ɓalerin ne ko ba ɓalerin ne ba, akwai abubuwa guda biyu. Na daidai, an kama ko kuma an kashe jami'ai na Bello Turji, mayaƙa nashi waɗanda suka yi ɓaleri muhimmanci gare shi, kanne ne, akwai Malam Shehu, akwai Bammi, duka waɗanda an kashe su, amma Bello Turji bai heto ya karyata ba, ya kurari ya nuna ma duniya cewa ƙarya ne ba, ga wasu waɗanda an makohensu saboda.